Ba kamar hanyar da muka faɗa na iktibasi ka shigo da zancen wani a wannan ba wannan layin ba.
Mimma qad khala.
Daga abin da ya hunje ba irin wannan layin ba, a'a, layin daban sai gashi nan za mu ga maka layin. To shi ne ake ja da shi agadu.
Al-aqdu an yanzima nasran qur'anan aw hadisan aw masalan aw ghayr zalika la ala tariqil iktibasi
Abin da ake ja agadu ya waƙe nasaru Qur'ani ne ko hadisin annabi ne ko misali ne ko wani wancan nan duka waƙe shi ba bisa tafarkin yin iktibasi na muka faɗa a baya ba.
bi an yaqa taghyirun kasirun
Shine a cikin abin da ka zo din na Qur'anin ne ko na hadisin ne ko na misalin ne an samu tagayiri da yawa a ciki.
Wa yushiru ila annahu min al-qur'ani
Amma ya nuni in na Qur'ani ne shi na Qur'ani ne, in na hadisi ne nuna daga hadisin yake, in na wani ne nuna daga wani yake ko hadisin.
aw al-hadisi Wa ma azunnu fi jawazi zalika khilafan.
Yace jiha ji su ya ce gaskiya bana tsammani akwai saɓani akan wanda yake bai yadda da wannan ba. Wancan da yake ba shine ake magana, wasu suka ce ba su yadda da shi ba, amma wannan agadu ban zaci akwai wanda bai yadda da shi ba.
Fala zalat al-a'immatu alayhi.
Da haka manyan malamai su gushe ba suna kan agadu.
Fa min aqd al-qur'ani qawluhu
Ina daga wanda akwai Qur'ani aka yi masa agadu faɗin wani mawaki kamar da za cikin ila
kama fil ibahi anilni billazi taqarratu hazza wa ashir ma'asharan ka shahaduhu halaqal baraya adal li jalalihi li jalali haibatihi Anilni yau
fa inna Allaha wujuhu. Yaqulu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu.
Anilni
Yace anilni hasan ka bani takardar shaidar kamar receipt
billazi istuqriltu
da abin da istakalta karanta mun ɗin nan, to ka ban takarda ka da abin da karanta mun ban takarda.
Wa ashid
Wato karanta mun kuɗi ban takardar taran can.
Wa ashid ma'asharan ka shahaduhu
Ka halarci jama'a da suka ka shaidar da jama'a kai da suka shaida an yi wani abu, to a shaidar musu a ce an ranta wani kuɗi kaza, an yi kaza, an yi kaza, a shaidar musu.
Fa inna Allaha
Dan Ubangiji halaqal baraya malicin talikai wanda fusaku suke sun da kai saboda girman kwarjininsa ya ce kaga Allah ya ce
anatul wujuhu li jalali yaqulu idza tadayantum bidaini ila ajalin
ka idan kun yi ciniki da zuwa ajali wani abun ambato
musamman faktubuhu.
Ai kaga shine kaga ai Qur'an ce gashi ya wake ta.
Qultu bi hadha yulamu
Qultu nace to in aka duba wannan ka'idar za a gano
anna baiti Abi Mansur
baitin nabi na Abu Mansur da muka faɗa a baya wanda suka rigaya ba lakti ba su aka je aka yi ba ikita ba su ba ne.
as-sabiqaini aqdun Wa minhu qawlu ibn nabi
Akwai ibn nabi shi ma ya faɗa shi ma a cikin wani sarki mutumin kirki. Wani haru harbi munasatun wa anta Musa wa hadha al-yawm miqatu.
Fala asaka wa talaka masanahu wala
Ai ka gani ya ce dimyadu durun dutsen duru ne.
Dimyadu durun Wa darul harbi mu'nisatun
Dutsen nan na yaki ita ce ba ita ce abu mai dai ba mai sa a ɗebe kewa ce.
Wa anta Musa Wa hadha al-yawm Miqatu.
Kai ka zama kamar annabi Musa. Shi kuma wannan ya zama kamar yawmul miqati ne. Shine zai miqatin.
Fadara asaka Talaqafa kullu ma sana'u
To ka jefa da sandanka sarki. Sa tafiye duk abin da suka aika.
Wala tahab Ma hibalul qaumi
Kar ka ji tsoro. Ai hayyatun ai duk wannan igawa mutanen nan ba muciji ba ne ai. Ai kaga wancan hikayar annabi Musa ce aka daɗe ta a nan wurin.
Wa min aqdil hadisi Qaulu Abil Hasani Dahir bin Mu'awwid al-Ashbili wa man nasabahu li Shafi'i Faqad galida.
Akwai yadda aka yi hadisi agadu. Fadin Abul Hasan Tahir dan Mu'awiz Wanda Shafi'i ne wannan baitin. Ai kuskure ba shi ba.
Umdatu dini indana kalimatu arba'un qala hunna khairul baraya ittaqi shubhat wa zawada ma laysa yunika wa amalna biniya.
Kaji fa.
Umdatu dini
Ginshikin addini a wurin mu kalmomi guda arba'un guda huɗu.
indana kalimatun arba'un Qala hunna khairul baraya Ittaqi shubhat
Yayin ta gaishe faɗi wannan nan. Kai ka kiyaye shubha. Dan hadisin nan manzo Allah ya taki shubha ɗin nan.
Wazhad Wazhad wada wa ma laysa yunika
Kai gudu ka bar abin da ka ba abin da baya da amfani gare ka.
Wa amalan biniyatin
Kai aiki innamal amal bin niyyati su ne guda hudun ga sanan zai ga maka su.
Aqada hadisa
Ya kudirce hadisin da annabi ya ce
innamal a'malu binniyati Wal halalu bayyinun
sannan ayyuka masu kashe da niyya ne. Daidai halali a bayyane yake harami a bayyane yake.
wal haramu bayyinun Wa bainahuma mushtabihatun.
Tsakanin su akwai shubuhohi.
Al hadisa
Ikirar da ikirar hadisi biduli.
Rawahu mashaykhani Wazhab fi dunya
Shaykhani suka rawaito wannan. Kai gudu a cikin abin da yake, ka guji abin da yake duniya sai Allah ya soka.
yuhibbaka Allah Wazhab fi ma inda an-nas yuhibbaka an-nas.
Ka guji abin da yake hannun mutane sai mutane su soka. Kai shi ma wannan hadisin yana ciki.
Rawahu Ibnu Majah.
Ibn Majah ne ya rawaito.
Wa min husni islamil mar'i
Daga kuma ina ga cikin kyawun musuluncin mutum tarku ma la Yani mutum abin da ba zai amfane shi ba.
yani. Rawahu Tirmidhi.
Tirmidhi ne ya rawaito.
Wa qawli shaykh al-islam.
Da faɗin Shaykhul Islam Abdul Fadl Ibn Hajar shi ma gashi nan yace:
bin Hajar. Inna man yarhamu
ahla al-ardi qad ana an yarhamu man fi samai.
Farhamil halqa jami'an, inna ma yarhamu ar-rahmanu minna ar-rahama'u. Inna man yarhamu ahla al-ardi.
Kaga wanda yake jin kan mazuwa ƙasa.
Qad ana an yarhamuhu man fi samai.
ya yanzu ta Wanda yake sama ya ji kansa.
Farhamil halqa jami'an.
Ka ji kan talikai baki ɗaya.
Inna ma yarhamu ar-rahmanu minna ar-rahama'u.
Masu jin kai su Allah ke jin kai, shine irhamu man fi sama yarhamu, gashi nan hadisi nan.
Wa Qawlihi.
Da zai to ga zai hada faɗa, zai faɗi sa a can gaba da faɗin sa.
Min khairi ma yattakhidhu al-insanu fi dunyahu kayma yasqimu ɗina.
Qalban shakuran wa lisanan zakiran wa zawjatan salihatan tu'ina.
Min khairi ma yattakhidhu al-insanu fi dunyahu kai yasqimu dinahu Qalban shakuran.
Yana da fiyayen abin da mutum zai riƙa a duniyarsa dan ya daidaita addininsa. Zuciya mai godiya.
Wa lisanan zakiran.
Harshe mai ambatan Allah.
Wa zawjatan salihatan.
Da mace managarciya.
Tu'inahu.
Za ta taimake shi.
Aqada hadisa.
Ya kuduce hadisin da
Liyattahiz ahadukum qalban shakiran.
Ɗayan ku riƙi zuciya mai godiya ga Allah.
Wa lisanan zakiran.
Harshe mai ambatan Allah.
Wa zawjatan salihatan.
Da mace managarciya.
Tu'inuhu ala amri lahirati.
Da ta za ta taimake shi a bisa lahira. Wancan arrahimu na yarhamuhu rahmanu yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai, shine wancan hadisin na wancan waƙoƙin.
Hasanahu at-Tirmidhi.
Tirmidhi ne kyautata wannan.
Na'am. Wa min aqdil asri.
To yana daga cikin asaru, wato zube aka yi masa aqadu.
Aw li abil atahiyati.
Faɗin Abul Atahiyya.
Ma balu man awwaluhu nutfatun wajifatun ahiruhu yafaru.
Lalle kuwa.
Ma balu man awwaluhu nutfatun
Me halin wanda farkon sa maniyi ne,
wajifatun ahiruhu yafaru.
ƙarshen sa kuma ya zama mushe, kuma zama yana alfahari. Me taka?
Aqada qawlu Ali.
Ya gudu ce faɗin sai na Ali.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Allah ya da shi.
Wa bal ibn adama wal fahara.
Ce me ya tabbata ga ɗan adam zai alfahari?
Innama awwaluhu nutfatun wa ahiruhu jifatun.
Farkon sa maniyi ne, ƙarshen sa kuma mushe ne.
Wa min aqdil masali.
Kuma yana da ayin da karin magana aka yi masa aqadu.
Wal hikmati.
Da hikima ta Laraba aka yi mata aqadu.
Qawli Abi Dayyibi.
Faɗin Abu Ɗayibi.
Yuradu man fil qalbi nisyanukum Min al-qalbi nisyanukum wa taba atiba'u ala an-naqili.
Min al-qalbi. Na'am.
Yuradu min al-qalbi nisyanukum Wa taba atiba'u ala an-naqili.
Ana nufi daga zuciya ana so a manta da ku. Amma ɗabi'a ta ƙi ne A bisa mai cirowa. To wannan shi wannan kai wata magana ce ya ciro.
Aqada. Aqada.
Ya kulle kai wani ya gudu ce qaru ba alihim.
Qawlu ba'alihim.
Wani mawaƙin da yake rawu na kalbi bai neman ciro ɗabi'a
Min radi'il min ar-radi'i Wal adma'i, ko babu wai ko?
daga abin da ke mara kyau. Babu, babu.
Min radi'il adma'i.
Daga mummunan tsammani.
Shadidul imtina'i.
To wannan yana da tsananin hannuwa, kar ai haka. To abin da ke nufi kenan. To wannan a shine aka ya kulle shi, kaga an samu tagayiri, dama an ce a samu tagayiri, ba lalle da yake Da faɗin wani.
Wa qawli al-akhari. Aqa ina wajen.
Alam tara anna ma tuzra yaminuhu.
Oh, fa yaqdawa amdan Alam tara anna al-mar'a tazri yaminuhu.
amdan li yaslama sa'iru. Haka yake. Yaji ba gani bane cewa mutum Tuzra. Ana wula ana aibata wa hannunsa na dama.
Fa yaqdawa amdan liyaslama sa'iru.
In ya ga aibata sai yanke ta da gangan dan jikin ya kuɓuta. Gashi saboda an aibata damansa sai yanke ta.
Aqada qawli hakimin.
Ya gudunce Faɗin wani mai hikima.
Wa qad su'ila lima qada'ata ahaka wa huwa shaqiquka.
An tambaye shi dan me ka yanke dan uwanka, ka yanke masa hannu? Dan uwanka ne shakiki, sai ya ce ai yace
Qala inni la aqata'u al-ulwa nafisa
nakan yanke gaba mai tsada a jikina a jikina ba dan ya ɓaci dan kar ta shafi wani.
min jasadi idza fasada.
To a jikina ma ne, balantana wanda baya jikina. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ma kamar da aka faɗa dama dai yau aka ce za a yi hutu saboda maulidi, kuma da mutane suna ta tambaya ya ganin watan yake. To mu dai abin da aka faɗa a ƙasar mu shi za mu yi aiki da shi. An ce sun ce yau ne 30 ga wata ko 1 ga wata. Wancan lissafin mutanen Saudiya ne suka gani. To mu ji mun ta lalaba ko akwai wanda ƙasar wata jihar da aka ce sun ga watan nan, ba a samu ba. To kuma lissafin ma ko da hutun da za a bayar ne, za a lissafa ne akan ka'idar da sarkin musulmi ya faɗa akan da za a lissafa. To saboda haka akan ta za mu tafi da yau 30 ga wata, sai gobe ne za mu ce 1 ga wata. Saboda haka hani Allah Ibrahima la hilaru hilalu rabi'in. Saboda haka wato babban abin da za mu yi wa 'yan uwa bishara shine kamar da ma Nura ya ce zai dan magana kan dangane da wannan wata. To mu yi ƙoƙari mi murna. Ita murna nan ta wannan wata Ya danganta da abin da zaka iya yi. Ya danganta da abin da zaka iya yi. Duk abin da kai ka nuna dan murna kai, sai Allah in ya karɓa shi kenan ka yi dace. Sannan babu wani mahaluki wanda za mu ce za a haɗu a ce ana murna samuwarsa sama da hayar halki, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar mu damu da wanda bai gano sirrin a haɗu a yi maulidin ba. Kar mu damu. Haka aikin addini yake. Da a ce ko zuwan da annabi ya da saƙonsa kowa ya gamsu, da an yaƙi? Ai da baki wasu da baki kowa ba. Wannan wanda yake ma na tilas din ma wanda yake din, kuma shi hayrul haƙi ne zo da shi din, wani bai yarda ba, kuma ya zamani da annabin, kuma ya ga annabin bai yarda da annabin, kuma ya yaƙi ma annabin. To idan koyarwa ta nuna haka, waye zai ce in yana da abu sai kowa ya yarda? Saboda haka yan uwa, mu dai muna lale da wannan wata wanda Maulana Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya yi.
Alhamdulillah.
Kuma abin da dai nake so da Allah da Annabi da yan uwa a yi ƙoƙari kar mu yadda mu kauce wa abin da Shehu Ibrahim ya tsara kan Maulidi. Duk abin da yake wanda zai bayi zuwa sabawa wannan koyarwar, to mutane mu kauce masa. Kuma kar mu zama, domin zuwan ka wurin ma ka nuna masa goyon baya ne. Shi kwanan nan aka gaya min wani wasu yan uwa wani wai suka zo suna neman wai a kai musu ɗauki. Me ya faru? Wai wani ne ina da akuya, sai sa mata hoton Shehu Ibrahim. Da ta haihu sai aka kira taron suna, aka kira yanda ake taron suna, aka yanka abin suna, aka suna, aka sa wai tinkiyar, aka sa masa inna lillahi wa inna ilaihi, wai sunanta Fadima. Daga dare wasu suka haura suka kashe awakin gabaki ɗaya da ɗan da uwar ma. Aka zo aka gaba nace ai a kawo musu mun ƙara musu kyauta ma wanda suka yi wannan aikin. To wai aka yi zancen cewa wai shi wannan wai an kama shi, wasu ne makiya Shehu Ibrahim, wai suke nace ai ba makiya shi, ai shine makiyin Shehu Ibrahim din. Domin ba kowa Shehu Ibrahim bace akuya ka sa mata sunan yar manzon Allah, kuma wani mutum ya zo ce wai a kare shi wai saboda ya sa rigar Tijaniya. To saboda in ka sa rigar Tijaniya kowane fasikanci sai ka yi kuma a bi ka. Wannan ba daidai ba ne. Ba wani mutum da zai ce dan ya sa rigar Tijaniya kuma ya je fasikancin sa kuma ya ce a goya masa baya. Wannan ba za a ba da, ba za mu yi wannan ba. In kuma ana banda nan gidan, mu ba za mu yi wannan ba wallahi. Kowa ya za mu gaya masa wallahi ba mu taɓa ganin shi ya goya bayan abin da yake ya saba wa shari'a ba, ba kuma za mu goya bayan haka ba. In dai ka kaucewa mu ma mun kauce maka. Saboda haka ba a yi abin da yake na koyawa shi Ibrahim na nuna farin ciki na da na abin da za a nuna murna a cikin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kar a yi abin da zai saba koyarwarsa. Saboda haka yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu shakka duk abin da aka yi dan shi, shi sa malam mu Shehu Ibrahim yake cewa Muhammadu ya hayar alami wasilati habaka ilahi ma ya futu maqalan.
Saka.
Yace Ubangiji ya maka abin da ba zai ma faɗi ba. To a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baiwarsa ta fi ƙarfin ta faɗa. Ba za ba ta fi ƙarfin faɗa. Shi sa wani maki yake cewa ina cewa wannan laulan takun fi ayatun mubayyinatun. Menene? Yambika manzaru bil habari. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayyana sa kawai wanda suka gan shi da a cikin zuciyar tana mai alheri ce, to ta isa a ce in an gan shi komai a sallama. Shi sa malamai da yawa suna da karantarwa, suna koyar da, na san ba da wani wanda bai san bai shigo nan yana kallon mu ya san mutanen annabi ne, domin zai ga cewa da suka munna muke yi ana magana wanda muke so, ana magana wanda muke ƙauna. Shi sa malamai suke da yawa da suke, ai akwai ita hikima ta malamai da suke abubuwa dai da yawa wanda insha Allah dai maulidi zai zo, tunda yanzu za a fara kuma za an buɗe gwa an buɗe ƙofar, kuma za a ji abubuwa da yawa waɗanda suke ba shakka taruwar da ake haɗuwa, fusakun da suke haɗuwa daga ganin su, domin ita malamai suna cewa da yawa fuska takan bayyana abin da ke cikin zukata. Akwai wani mutum isa da wani malami, shi aka ta malam mafarki ne da ya kalle shi, ya ce mafarki ne ya karama kallahu ina kiran sallah. Sai ce ai haji zaka je. Yace sai ko ya ce wa'azin fin nasi bil haji ya tuka rijalan ko ai ai haka Allah ya faɗa. Yace shi za a yi tunda ka faɗa haka ai haji zaka je. Sai kashe gari sai wani ya zo sai ce Allah ta malam wallahi mafarki ne Na gana kiran sallah, zai ce ai sata zaka yanke maka hannu. Yace akram kallahu, jiya fa nan ka kira wani mutum ya zo nan ya ce ka yi ina kiran sallah, ka ce haji za shi, ni kuma yanzu ka ce wai za zana muwazzinu ayyatu hadiru innakum lasariquna. Ai ce ai Allah ne faɗa shi ma, ya ce yayin da mai kira ya kira ya ce barayi ne ya ku barayi, ai kaga mai kiran na sata ne, saboda aka kiran zai iya yiwa na sata, zai iya yiwa na kiran na aikin haji. A fuskar aka gano, ashe fuskar takan gano a gane ma waye mutum, a kalle shi a ga cewa an ga fuskar wanda yake na Allah, ba ga akasi kuma ga fuskar kaga ban kanta da wani haske a ciki ba. Saboda haka mu babu shakka ta haɗuwar mu da ake, in ka gani ka ga mutanen da suke kaunuwa ƙaunar inda ka je ake maulidi, ka ga fuskar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna fatan Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu, sai kuma bayan maulidi insha Allah, Allah ya mana muwafaka.
Wannan shi ne maulidi haihuwa annabi na 1500.
Na'am. Na'am, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, yau muna gurratu Rabi'ul Awwal, duk da cewa ga an samu ainihin ɗan ikhtilafi yanzu, amma dai kamar yadda shi ya faɗa, duk kalandu kusan na duniya sun rubuta cewa yau gurratu Rabi'ul Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan August 2025. Amma ƙasarmu abin da ɗauka kuma gashi kamar yadda aka faɗa yanzu. Yau daga nan zawiyar a Sheikh Alƙalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa kusanci da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a zaman na 188, sauka ta biyu na karatun Mukhtasar Khalil tare da ainihin littafin Balaga na Imam Suyuti. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Muka saurari tare da kallon karatun wanda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji. Ci gaba da karatu a babin alƙalanci da irin abubuwan da aka faɗa a ciki. Mun ji a cikin wannan darasi namu cewa an so alƙali ya keɓance wani lokaci domin yi wa mata shari'a ko domin zama da mata domin kula da shari'arsu. Wannan muhimmin lamari ne ƙwarai da gaske. Sannan abu na biyu, mun ji fuskoki na almudda'i wal mudda'a alaihi. Mun ji kowanne yadda ake iya bambance su da ainihin abin da ya biyo baya. Na uku, mun ji nau'o'i na shaida, yaya ake shaidar, yaushe ake karɓar shaidar, ya ake yin ta, duk mun ji a cikin karatun, an yi mana bayani dalla-dalla. Sannan abu na huɗu, mun ji gurin da a yi rantsuwa, akwai kuma inda ba a yin rantsuwar. Sannan abu na biyar, mun ji buƙatar adalai guda biyu a cikin ainihin musamman abin da ya shafi fuskar harkar aure. Mun ji duk a cikin karatukan shi ya mana bayani filla-filla. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yalwar ƙirji, Allah ya ji ƙan Shehu Mai Hula, Allah maɗaukakin sarki ya jaddada rahama a gare shi. Sannan a cikin karatunmu na balaga yau abu ɗaya muka ɗauka, mun ji al'aqdu fi shi'r, al'aqdu fi shi'r, yadda yake da yadda yake fitowa a cikin waƙar da kuma yadda yake fitowa a cikin rubutu nasari. Duk mun ji shehi mana wannan bayani. Allah saka da alkhairi. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata magada da yawa. Allah ya ƙara wa dukkan makarantunmu da zawiyoyinmu magada da yawa don albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Khalifa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa iyalai masu hidima ga ainihin khalifa, Allah ya ƙara musu albarka su ma, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu albarka, Allah ya karɓi waɗannan hidimomi da suke yi, Allah ya ba da albarka waɗannan hidimomin da ake yi.
Na albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Hajiya mahaifiyar shehi, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ja kwana dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, mun ji yadda a yanayin shehi ya mana shimfiɗa cewa yau kamar an buɗe koma 1 ga wata koma ba 1 ga wata ba, to an buɗe ainihin harka ta maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma shehi ya faɗi muhimman nukuɗoɗi cewa akan wannan muke yawon maulidi, akan wannan muke taron maulidi, akan wannan muke ainihin wato zaunawa da 'ya'yanmu da jikokinmu da ɗalibanmu da abokanmu da 'yan uwa na kusa da na nesa, da mai so kuma wanda masoyi ne da wannan baya so kuma yana jiyo mu. Muna yin magana ne kullum in mun zauna akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, muna faɗar tarihinsa, tsarkin asalinsa, tsarkin danginsa, tsarkin jikinsa, tsarkin aikinsa, tsarkin matafiyarsa, tsarkin abokansa, tsarkin matansa, tsarkin 'ya'yansa, tsarkin jikokinsa, 'ya'yan tsarkin 'yan uwan mahaifinsa waɗanda ainihin suka musulunta ɗin nan, Alu Ali, Alu Aqil, Alu Abbas, Alu Ja'farin, duk muna faɗar tsarkinsu da girmansu da darajarsu. Ba wani abu da muke a wajen maulidi. In wani ya zo ya yi wani abu ba wannan ba, to muna ɗauka ɗayan biyu ne. Ko ɗan ciki ne ya lalace, ana samun ɗan ciki zai iya lalace, to ɗan ciki ya ce to zai yi wani abu ba daidai ba a wajen maulidi, ko kuma sojan gona ne an haye shi ne, an turo shi cikin mu ya black harkar mu ta maulidi. To kifi na ganin ka mai jar koma. Masu waɗannan muna ganewa har mun je wajen maulidi mu je wasu suna shan wiwi, warin yana zuwa mana daga baya. A kaga daga yi wannan, a to mu da ɗariƙar Tijjaniya masu maulidi da aka ce shan sigari ma haramun ne, mu ba tun da ba ma shan sigari, an hana shan sigari. Cewa Tijjani ya yaƙi sigari, cewa Tiko Allah ya ji kansa, jiya nake faɗa wajen mun maulidi, littattafai guda biyu akan yaƙi da sigari, Irshadul Ahibba da kuma Irshadul Dukhan, a Irshadul Ikhwan, ɗaya a waƙe, ɗaya rubutun zube. Saboda haka wannan littafi, wannan da wannan jawa teku sun kai shekara yau 70 da wani abu da yi. Ka san ba yau aka fara wannan harkar ba ta yaƙi da kayan shaye-shaye da maye-maye. Saboda haka maulidi abu ne tsarkakke. To muna faɗa ma kai in ba baka yarda ba, kamar shi ya ce mu dai ai mun san kana yin taro don murnar ɗanka ko ƴarka wacce ba ma a san tabbas ɗinta ba. Mai yawa ɗanka ya zama ɗan daba, mai yawa ya zama ɗan 419, mai ya zama ɗan kidnapping, ko ya zama, ko ya zama, ko ya zama. Amma dai shari'a ta baka dama ka yi murna a samuwarsa, har ka yi shaye-shaye da ɗinke-ɗinke da ciye-ciye da soye-soye, ka gayyato. An ba da izinin a taya ka murna, an ba da izinin kai murna. Ɗanka wanda ba shi da tabbas, wallahi ta malam, kuma shari'a ta tabbatar maka. Ka duba littafin Ibn al-Qayyim, Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Maulud, ya halatta in an yi mutum haihuwa, shari'a ta ba ya yi abubuwa na nuna murna, a taya shi murna, ya yi ayi bishara da sauransu, duk yana nan, ba wani abu ne ba ko ba. To ɗanka da ba shi da tabbas, ƴarka da ba ta da tabbas, mai yawa ta zama ɓaroniya ko tun muguwa ko wani mugu, an yadda ka taya murna, ka yi murna, a taya ka murna. Alaga ta mu ne mun zauna muna murnar samuwar shugaban halitta wanda ya fi tabbas tabbas, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka riga kallon dambe muke yi, ya rige naka. Mu ta mahaukaci ya faɗa rijiya, ana ta kici kicin ɗauko shi, ce oh, kan kwake ji, eh ni wanka na nake yi. Wala mu wankan mu muke a cikin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wasa a cikin ta, ba wasa a cikin soyayya. Tunda dai aka samu Abdullahi bin Himarin, Abdullahi bin Himarin wani sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai aka jarrabe shi da ɗan zuƙi-zuƙi tun kafin a hana. To kuma an yi ƙoƙari a yakice ta daga ita, bai ƙarasa yakituwa ba har zamanin annabin, har an hana ɗin ma yakan ɗan taɓa, ya taɓa an mara hukunci.
Ya ƙara taɓawa an mar hukunci, sai ya ƙara taɓowa aka kawo shi kuma annabi ya ce a je a yi masa hukunci, ku je ku yi bulala. An tafi ana bulalar, ko kuma kafin a fara bulalar sai wasu suka haɗa da bulalar da kuma tsinuwa, da bulalar da kuma tsinuwa, kawo wahalar da annabi ɗan kaza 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 kaza, Allah ya ma kaza, suna tsine masa. Karab sai wannan tsinuwar a kunnen shugaba sallallahu alaihi ya ce kai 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 kai, ku dawo ku dawo ku dawo. Waye ce ku tsinewar? Waye ce ku zage shi? Waye ce ku tsine? Waye ce ku zage shi? Abin da aka ce ku je ku yi, kurin ku je ku yi. Amma waye ce ku tsine masa? Ba ku sani ba wannan duk da wannan abin da kuka yayi yana yi, ba ku sani ba annahu yuhibbullaha wa rasulahu. Duk da wannan abin yuhibbullaha wa rasula, annabi bai kore ƙaunarsa gare shi ba, bai kore ƙaunarsa ga Allah ba. Ai ga ta wannan saboda haka muna nan ba, wallahi ba da wasa muke wannan harkar ba, iyayenmu ba da wasa suka yi ba. Da rufe cewa shi Ibrahim Yas ai yayi mana nuni, Allah ya ba da kisoshin annabawa da manzanni barjak a cikin Alkur'ani, ya ba da kisoshin rayuwa ta nuna
Gama wannan sai Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli.
Na gabar da yamma, kudu da arewa, to mu zauna da su mu ba su kisar annabi Muhammad sallallahu alaihi, za su samu nutsuwa a cikin zuciya. A haka haka muke maulidi. Wannan ba ko ka yadda ko kaka yadda, mu ɗaliban islamiyya ne, ɗaliban buzu ne, ɗaliban sakandare ne, ɗaliban jami'a ne. Malam zai iya faɗa a karɓa, zai iya faɗa a mayar masa da kayansa. Mun saba da wannan. An fahimta ko? To Allah ya maimaita mana. Eh, kamar da aka ji insha Allah ga abubuwa guda biyu. Akwai zawiyar mai salati Indabawa, gobe za su gabatar da maulidi insha Allah, ana gayyatar yan uwa. Sannan akwai zawiyar Sheikh Ahmad Tijani da ke gidan Malam Buba ɗalibi, a ƙarƙashin jagorancin Khalifa Muhammad wane ne Buba ɗalibi. Za a gabatar da maulidin nan ranar Talata insha Allahu a zawiyar Araba zawiyar. Allah ya jagora.
Akwai da shi.
Yau akwai Alhaji Shaibu Gwammaja, yau ne ake gabatar da ainihin maulidin sa nan.
Yau ne. Yau ne. Yau ne.
Yau ne.
Eh.
Yau ake gabatar da maulidin sa Alhaji Shaibu Gwammaja. Sannan akwai Umarul Futi dan Malam Hadi Gwammaja, shi ma yau ake gabatar da nasa maulidin. Sannan akwai wanda ni ma ni ne nake dan gabatar da shi duk shekara a zawiyar Malam Ba'i gyaɗe-gyaɗe. Eh, di insha Allah an jima zan je zan gabatar da shi kamar yadda ake yi duk shekara. Muna fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya mana jagora. Ɗan uwa, a ci gaba da bibiyar mu da sauraron mu insha Allah a wannan ainihin makaranta mai albarka in Allah ya yarda, domin ganin wasu karatuka da wasu suka Allah ya ba mu lafiya. Sai bayan maulidi dole, saboda kai kawo ba za su bari a ci gaba da karatu ba. Shi Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha, salatul fatiha.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Kullu la ya salatul fatiha ko
Qul huwallahu ɗaya, salatul fati uku, hadiya ga shehi, Allah kai ladan gare shi.
Amin.
Salatul fatiha, Allah ya biya bukatun.
Salatul fati, Allah ya biya bukatun mu gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Khalifa, Allah ya kara mana lafiya. Allah muna shara gaba ɗaya da haka.
Allah ya kara masa lafiya. Falaki nasu duka abin.
Falaka da nasi, Allah ya tsare mu dukkan abin ki. Dan uwa, a ci gaba da abin da shi ya faɗa na yakar duk wanda yake ba daidai ba. Kar ka yi wani jin wani waye wa ɗansu, babu duk wanda bai daidai ba kurin buge shi kurin.
Karanta fatiha.
Fatiha gaba ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.